Labari da ɗumi-ɗuminsa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa wato EFCC ta Najeriya ta bankaɗo biliyoyin nairori a gidajen gwamnoni uku da take zargi, wanda biyunsu daga arewa, ɗaya kuma daga kudancin Najeriya. Za ku ji cewa Sahir Abdul ya maka Aliyu Indabawa da jaridar Daily Nigerian Hausa a gaban kotu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Labarai da ɗumi sa daga jaridun Najeriya, Daily Trust da sauransu sun rawaito cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa wato EFCC tana zargin gwamnoni uku a Najeriya da ɓoye kuɗaɗe miliyoyin nairori da daloli a gidajensu da ke Abuja. Hukumar yaƙi da cin hancin da rashawa ta Najeriya EFCC ta bankaɗo biliyoyin nairori a gidajen gwamnoni biyu daga arewa, sannan ɗaya daga kudancin Najeriya. Gwamna na gaba wanda yake kan gaba a cikin wanda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa take tuhuma shine gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na biyunsa sai Matawalle na jihar Zamfara. Wanda na ukunsu yake take musu baya shine gwamna Wike na jihar Rivers. An bankaɗo miliyoyin dalolin ne da gidajensu da ke Abuja bayan sanarwar canza kuɗin Najeriya. Ana zargin gwamnonin da ba za su yi albashi ta akawun ba za su tura wa ma'aikatansu waɗannan kuɗaɗe hannu da hannu. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa wato Abdulrashid Bawa shine ya sanar da manema labarai hakan a Abuja, babban birnin Najeriya. Tun bayan sanarwar canja fasalin kuɗin Najeriya, abubuwa suke ta faman caccanzawa a wannan ƙasa. Idan ba ku manta ba, EFCC ɗin ta dira black market wacce aka fi sani da kasuwar tsaye, wacce ake canjin kuɗin Najeriya, inda take kama 'yan canji da zargin suna yi mata zagon ƙasa. Wannan kenan. A nasa ɓangaren shi ma wanda aka fi sani da Malam Ali na kwana 90, a kwanakin baya an ɓata masa suna, wanda aka rawaito cewa wata jaridar Najeriya ta rawaito cewa Malam Ali na kwana 90 wato mazinaci ne kuma fasiki ne, don haka 'yan mata su ji tsoron shi. Jarumin Sahir Abdul ya maka Indabawa Aliyu Imam da kuma jaridar Daily News Hausa a kotu bisa zargin ɓata masa suna da aka yi. Kotun dai da aka maka waɗannan mutane sun haɗa da kotun majistare da ke Kano, wanda shugaban 'yan sandan Najeriya ya sa mata hannu, shugaban kwamishinan 'yan sandan Najeriya ya sa wa hannu, ta haɗa da cewar ana zargin mutanen ne da wannan badakala da suka yi na wajen ɓatawa Sahir Abdul suna. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano wanda yake hedikwatarsa take Bompai ya an sanar da haka. Wannan kenan. Idan kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari.